Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gawan Jini, kashi na 21. Sai ta jima'a haka ta share hawaye kan ta miƙe ta ƙarasa gaban leda. Madara, Milo, Complex, Golden Moon, Sugar. A madaidaicin gwangwana yaran wanda sugan da ke kwali. Buɗe ledar ta wasu irin biskit ne, daga ganin ledar kasan ba masu saukin kuɗi ba ne, na babban kamfani ne. Ɗaya ledar kuma ta kawai ne, lafiyayyen tuwon sakwara da miyar kifi, wanda ganin ki kawai ya tado mata da tsohuwar yunwarta. A wani takawai ɗin kuma lafiyayyen farfesu ne na kayan ciki, sai abin da ya mugun ba ta kunya, fad. Ita ma babba ce, ga wasu magunguna ta tabbatar likitan nan ce ta mata ta rubuta aka bashi ya siyo. Sai dai da ƙarshe da ke ɗauke da fresh milk da kayan itatuwa kala-kala, har da su dabino a kyakkyawan mazubinsu. Ƙarasa firij, a saman shi akwai glass madaidaici da wasu kofuna masu mugun kyau, duk da plastic ne a jiki. Wani abun maƙala kwaf ne mai tsawo daga gefen wani abu ta gani kamar ƙwallo, cike da mamakin menene ta taɓa. Kawai ta ga ya sama ya ɗagu. Ɗaga murfin ce sai ta ga ashe wurin ajiyar spoons ne, har da spork da ƙananun wuƙa. Murmushin ƙauyancinta ta yi kanta matsar da su, tana mamakin wannan abubuwan da ya jibgo, sai ka ce za ta yi wata ne a wurin. Shirya abubuwan gwangwanayen da siga ta a saman firij ɗin kan ta buɗe firij ɗin. Ruwan roba ne ga su nan kala-kala, sai lemuka, alamun su ne abubuwan shan shi. A ciki ta saka yayan itatuwan, ta dawo jikin akwatin da ta buɗe ta saka fat ɗin. Abincin da ta ɗauka ta zauna saman kafet ɗin da ke tsakiyar ɗakin ta ci sosai kuwa, saboda tun karyawar safe rabonta da abinci. Gashi yanzu duhu ya fara shiga. Bayan ta gama ta ɓalli magani ta sha, tana nan zaune cike da tunane-tunane wanda duk nashi ne. Ta ji ringin ɗin wayarta. Dubawa ta sai ta ga amma ɗauka ta cikin wani irin sanyin murya ce sallama. Kar ta ɗauki ran bawan Allah nan naka a ta sanadiyya ta, ya Allah ka ƙara mishi tsawon kwana da zai hayayyafa ya samu masu yi mishi addu'a. Ta tsinci kanta da wannan addu'a saboda daga amsa sallamar da amma ta ji idan har Abrar ya rasa ran shi garin taimakonta, bata san me za ta iya cewa amma ba. Bata san da wani ido kuma za ta iya sake kallon ta ba. Hawaye ne su lalo mata a sanda ta ji amma na cewa, "Na zuwa kuna ina ne? Na kira Lamido da farko bai daga ba, sai dab da magarba nan kuma ya kira ni akan yana buƙatar addu'ata. Wani aikin gaggawa ya tasan masa. Ya damƙa ki hannun iyayenki ne?" Kuka kawai na ji wata fashe da shi wanda ya mugun daga hankalin amma ruɗe take tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta ce amma yayan mu na can wajen ƙoƙarin cika rantsuwar da ya ɗauka kan ya samu takardar lasisin tabbatuwa jami'in tsaro na wannan ƙasa. Yana can yana cika alƙawarin da ya shi na damƙa ni hannun iyayena ba tare da ko ƙuda ya taɓa lafiyata ba. Amma idan wani abin ya same shi a yau, ban san yadda zan yi da rayuwata ba. Kukan da take ne yasa da kyar amma ke fahimtar ta, cike da damuwa ta ce, "Kwantar da hankalinki Najuwa, please, ki daidaita numfashinki. Kin san yanayin ku ba mai son tashin hankali ba ne. Idan ciwon ke tashi a inda babu kowa, kike tunani za mu yi har yayan naku? Idan akwai ruwa ki ɗauka ki sha, sai ki yi bayanin yadda zan fahimta, kin ji? Idan kuma Lamido ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare, iya numfashin shi kenan." Mika hannu ta ɗauki ruwan da ta ajiye tare da shakan ta sauke ajiyar zuciya. A hankali ta fara ba amma labarin abin da ya faru ɗin zuwa inda take yanzu. Ajiyar zuciya mai nauyi amma ta sauke kan ta yi murmushi ta ce, "Haba mana Najuwa. Ya ina yaban ki sallah sai kuma ki kasa alwala? Ta kike tunanin idan Lamido ya mutu a yau laifin ki ne? Ko kin manta rayuwar shi da abin da zai yi zuwa komai da komai a rubuce yake tun fil azal. Ke nashi ba kuka ko tunani ba ne, addu'a ce. Waɗancan marasa tsoron Allah su mutu gabaki ɗaya a yau. A rage mugun iri. Ko da Lamido ya mutu ai jihadi yake, ta mishi addu'a."
Mu ba za mu kwanta ba sai mun ji ya kira mu da sunan nasara insha Allahu. Ajiyar zuciya mai ƙarfi take sauƙi, amma na ci gaba da yi mata nasiha har ta samu nutsuwa. Bayan sun kashe ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi alwala. Duk da ba ta sallah ta samu da duma ta zauna ta buɗe Ƙur'anin wayarta. Nan tana tsoron fita asalin ofis ɗin ta ɗauko ta fara karatu, sai da ta samu cikakken nutsuwa kan ta ɗaga hannu. Ta yi salati ta bujiro da bukatunta wurin mai duka. Ta tabbatar a jihar ta ba ta da tamaki tunda ta sako mai daraja a farkon fara addu'arta. Amma kuwa bayan ta kashe wayar ta kalla Abu, gyaɗa mata kai da murmushin ƙarfin gwiwa. Kan su kalli sa Abdulkadir, Khalid, Jabir da Sadiq da suke zaune. Saboda bayan sun da sallar isha duk mahaifin nasu suka biyo. Abu ya ce, kin ga yaron ki Abdulkadir ne. Na tabbatar ba zai taɓa samun nutsuwa ba in ba ya ga 'yan uwa musulmai cikinta ba. Allah ya baki sa'a. Da amin duka suka amsa. Nan suka ɗan tattauna kan matsalar rashin tsaro da irin ƙoƙarin da gwamnatin take yi, amma miyagu daga cikinta suke tauyewa su turmushe tun kafin ta isa inda ya dace. Sun ɗan jima kan suka watsi ita, amma duk tunanin tana kan Abrar ɗin. Ko da ta koma ta kwanta bacci kasa zuwa mata yi. Ganin hakan ta miƙe ta yara ta fara jera nafiloli da addu'a ga duka yaranta da al'umma baki ɗaya. Jabir da wani irin tausayi da tunanin na ya kwana duk hankalin shi na kanta. Yana kiyasta irin tsoron da razanin da ta shiga a sanda aka biyo su. Da ita da yayansu duk juyi sai ya kalli Sumayya. Yanzu ya ɗan samu natsuwa tunda Najuwa ta bar ta tafi, sai dai har yanzu ba ta da ko 25 na tsarin kalar macen da yake buri. Ya aure ta ne bayan ta mishi lullubin da ya fi alakanta shi da na buri. Yanzu zuciya da ruhi duk sun mance akan nagartattun halayen Najuwa. Ya yi ta gwada kiranta bai shiga ba, haka ya haƙura ya kwanta. Abin da ko ya faru ɓangaren Abrar, bayan shigar da ita ofis ɗin nashi ya fito tare cikin bara ya shiga zuwa gidan shi yana da mai ɓacin rai saboda sallah da bai sauƙi ba. Wanka ya sauya kaya da ba tare da ya damu da abinci ba. Da wani irin zafin zuciya ya nufi ofis ɗin Mejo Habib Gali. Har zai shiga sai ya dakata tare da dunkule hannun sai ya dawo da baya. Jikin wata bishiya tsaya tare da fito da wayar ya danna kiran Sajen Sani. Rigin ɗaya ɗaga ba tare da ya saurari shi ba ya ce, kana ina? Ina Mami Market yallaɓai. A da ke ce ka same ni a ofis. Tare da kashewar ofis ɗin shi ya juya koma tare da zama akan kujera yana juyawa. Bayan ya kishin gida ya lumshe ido. Cikin 'yan mintuna idanuwanta masu tsananin kyau sanda ta firgita ki yawo a kwakwalwar shi. Da ƙarfi da yaji ya kite tunanin sai kuma muryar shugaba da ta yi ɗazu ta da kunnen shi. Duk ɓacin ran shi sai ya tsinci kanshi da murmushi ba tare da ya shirya ba. Idanuwan shi tar saboda tunanin shi a rufe suke. Daidai lokacin Sajan Sani ya kwankwasa daga inda yake zaune danna wani abu, ƙofar ta buɗe, ya shigo da sauri yana haki alamun gudu ya yi. Sara mishi ya kai kawai gara tare da nuna mishi kujera cikin haɗe rai. Zama ya a hankali ya gyara zaman shi tare da ƙara haɗe fuska. Ya juya wa Sani tab ɗin shi kallon motar yayi. Motar Abrar ɗin da bulet ta huda zuwa gilas ɗinta na baya da ya zube ya kalla da sauri ya ɗago ya kalla Abrar. Cikin rashin fahimta ya ce, ashe har da kai ake son kashe ni Sajan Sani? Wani irin zabura Sajan ɗin ya ce, subhanallahi, ni ta yaya zan kashe ka alhalin kai ne sanadiyar samun wannan aikin nawa zuwa matsayina wanda nake samu na ci da iyalaina, mahaifiyata da kuma ƙannina da mahaifinmu da ya mutu ya bar mini su. Wani irin dukan tebur ɗin Abrar yana miƙewa cikin tsawa ya ce, me yasa kai min ƙarya? Ya ƙara maimaitawa saboda mai muryarsa cike da firgici. Girgicewa Sajan Sani ya ce, wallahi umarnin yallaɓai ne, ka yi haƙuri.
Koma baya ya zauna yana jinginuwa da kujera, ya sake juyawa ya kalle shi ya ce, saboda me? Eh, saboda me ya saka ku yin ƙarya? Kuka aikata hakan? Saboda me za ku kwanta ku yi bacci alhalin kuna da kamasho? A da abin da ya samu wa'ancan bayan Allah, me kuka yi da kayan aikin da aka turan da kuma kuɗi na amfanin su? Hankali ya fara warware mishi cike da nadamar abin da ya aikata. Yalla bai, tabbatar ranar da wannan 'yan ta'addar suka shiga rigar Joro muke da labari. Mun shigar da batun saboda nan ne babbar headquarter. Ban san me aka tattauna daga birnin tarayya ba, sai dai na tabbata an ware wasu kuɗaɗe masu tsoka da kuma makamai masu yawa an turo saboda yaƙi. Ni na sa hannu na amshi kayan na isar ofis ɗin Mejo. A tunani na za mu fara shirin tunkarar su ne, sai dai daga bashi da Kanar Nura Bukar suka kira mu. Mu biyar da muka san da magana suka gargaɗe mu da babban murya akan sanarwa kowa. Sannan suka sa muka yi musu alƙawarin duk wanda ya tambaye mu mu ce ai yanzu babu su a rigar Joro kuma an kai kuɗaɗen tallafin da tarayya ta bayar. Ka yi haƙuri, na tura ka can ba tare da sanin can ɗin ka nufa ba. Ka tambaye na, a gaskiya magana lokacin na ƙi, sai dai suka yi mun barazana da ahalina da kuma abinci na sun fi ƙarfi na ta kowane hanya. Ban sani ba yallaɓai, wallahi ban san har yanzu waɗannan makiyaya talakawa kuma bayan Allah suna fama da waɗannan 'yan ta'addan ba tsawon wannan lokacin. Hawaye ne suke zare a idanuwan saboda tuna gudunmawar shi cikin wannan aika-aika, kuma ya tabbatar idan ba yafiyar ya nema ba kuma gyara sai Allah ya kama shi. Mata nawa aka keta haddi, yara nawa aka lalata rayuwa, tsofaffi nawa aka kashe, matasa nawa aka salwantar. Kuka sosai yake yi wanda ya baiwa Abura tausayi, ya zuba mishi idanuwa da yanzu suka rage kaifi. Yana kallon tsatsan tashin hankalin da Sajin ɗin ke ciki. Nan ma ba zuwa dan ma ba zuwa ya kalla ba, in ya je ya kalle su sai yaya. A hankali muryar Sajin ɗin ta shige shi, na yi maka alƙawari. Ko a ina ne zan ba da shaida abin da na sani ga yadda muka yi. Har rikodin maganganun su na yi sanda suka kira mu. Ya faɗa hakan ne sanin waye Muhammad Abrar. Jinin talakawan da hawayensu ba zai taɓa zuba a banza ba. Kai Abrar ya gaɗa ya ce, yauwa. Wurgawar inuwar da ya gani sa ya saurin juya ya ɗage labulen wundan, sai dai ba kowa. Amma tabbas akwai wanda ya saurari tattaunawar su. Ɗage kafaɗa idan hakan ba zai sa shi fasa abin da ya niya ba. Juyawa ga Sadin ya ce, za ka iya tafiya, zan nemi ka idan buƙatar hakan ta taso. Ficewa Sani ya shi ko ya fito da wayar shi kai tsaye. Layin Marshal Muhammad Attahir ya kira, layin da bai taɓa kira da hannun shi ba, sai dai shi ya kira shi. Abrar bai taɓa yarda da bin mutum ba, sai dai kai ka biyo shi. Idan abin kuma ya kasance na musamman ne, sai dai ya cike takarda kamar yadda a tsarin aikin nasu yake. Ya tura a turo mishi reply. Sai dai wannan ya so ya san ya samu mai muhimmanci ne. Sara mishi bayan ɗaga su gaisa a mutuntakan Abrar ɗin ya bujiro mishi da abin da yake tafe. Cikin hikima ya warware mishi komai, sai ya shiru yana sauraron yadda hankalin bawan Allah ya mugun tashi. Alhini ya sosai kan ya ɗauki alkawarin ɗaukar mataki tsatsaura, dan ba zai bari ba. Umarni ya wa Abrar da ya haɗa bataliya ɗin shi. Shi ma yanzu zai fara shirin towa da kanshi don bin ba a san abin da ya faru. Ya yi wa Abrar ɗin godiya, sai da Abrar ya nuna mishi shi ma haƙƙin da ke kanshi ne ya sauke. Ya kuma tabbatar mishi akan gaskiya ba inda ba zai iya zuwa ba. Bayan gama wayar tasu ne Abrar ɗin ya kira wayar kilina, aka turo mishi likita, mace nan aka turo ta, shine suka shiga wurinta tare da likita. Kallon da ya mata a shigowa ɗakin da ya yi, ta yi kyau cikin ash ɗin hijabi da ta saka, ga wani material yadi. Baby face ɗinta ta yi mugun fita da kyau duk da fuskarta babu ko ɗigon kwalliya. Sai kuma ya kalli ɗakin, mamakin gyaran da ta yana ɗan kama shi. A gajiye da kuma rashin lafiya da take fama da shi. Tabbas ya yarda da tsaftarta 100%. Ganin ko ba za ta iya yin bayanin yana nan bai sa ya miki ya fice. Ya jira likitan ta fito ta rubuta mishi magungunan da zai saya mata. Ya karɓa suka fice tare. Motar shi da take Sokoton ya wata ya bari sanda zai tafi da shi asibiti ya ɗauka ya fice, sai da ya tsaya supermarket. Ya mata yadda ya tabbatar ba za ta zauna da yunwa ba.
Ya lura sosai lokuta da yawa amma ke nisan rashin son cin abinci da irin abubuwan da take iya ƙoƙarin sha, saboda cikinta tun farko ba buɗe yake ba. Kuma kalolin cimar ba saba ce da su ba, gwara su complex ɗin yawancin sayayyar Samir ne a gare ta. Tun ba ta karɓa har yake shigowa da kanshi ya ajiye saboda sabo da ya da gidan nasu. Aka ya shiga yi mata siyayya sosai ta ɓangaren kayan shayi da komai, har abincin da ya siyo mata. Ya shiga ya ajiye mata da kanshi, sannan ya fita yana waya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.